Aka da professor 50 ba ɗaya za su bi wannan layi, yan firamare, yan sakandare 51 su bi wannan layi, to an kada professors. To ka gani, to wannan kenan. To wannan sai ya ƙara rikita abubuwa. Sannan hurriyatu ta'abir, hurriyatu ta'abir shine abu na huɗu da dimokuraɗiyya ta zo da shi wanda ya ƙara rikita duniyar musulmi. Hurriyatu ta'abir shine a baka dama ka faɗi abin da kake so. So za ka shiga rediyo ka zagi sarkin musulmi, za ka shiga rediyo ka zagi malami kai masa izgili, za ka shiga rediyo ka zagi shugaba, za ka shiga rediyo ka zagi Allah, za ka shiga rediyo ko ka shiga midiya ka zagi annabi. Kuma wasu su fito su ce ai zagin da kawa annabin nan kana da yanci, saboda yancinka ne. Ba wasu zagi annabi an ka kai su kotu, wasu lauyoyi suka zo suka shiga cewa haƙƙinsu ne ba. Wasu sun zagi Allah aka kai su kotu, wasu ƙungiyoyi suka zo da lauyoyi cewa suna da yanci su zagi Allah. Na ba sun zazzagi malamai ba, aka yi musu magana wani ya ce ai suna da haƙƙi su zagi kowane malami ma. Ba wasu sun shiga sun zagi sarkin musulmi ba, aka yi musu magana aka ce suna da haƙƙi su zagi sarkin musulmi. Ba kwanan nan wani yaro ya shiga ya zagi matar shugaban ƙasa ba, aka kuma kama shi kuma aka ce yana da yanci. Ba kwanan nan wani ya shiga ya zagi gwamnan Kano ba, shi ma aka ce yana da yanci. To wani ana zagin daɗi yake ji sai ranar da zagin ya zagayo kansa. Wani ana zagin malamai yana jin daɗi sai ranar da ya zama shi ma malamin aka fara nasa kunduma masa zai gana zagin malamai ashe ba daɗi gare shi ba. Wani ana zagin sarakuna yana jin daɗi sai ranar da ya zama sarki aka fara zagin sarakuna zai ji ashe ba daɗi. Wani yana takara yana son a dinga zagin wanda ya ci, shi ne ma yake, amma yana son ya zuga mutane su zagi wanda ya ci. Sai ranar da shi ya ci ya hau sama, in kuma ana zagin wanda ya ci sai ya ce ya akai haka. Bayan shi ma yana ci wanda suka taimaka aka zagi mai ci, yau kuma shi ne a kai, shi ma zagin zai dawo kansa. Wani tsoho ne, wani yaro ne yana ana zagin tsofaffi yana jin daɗi, sai ranar da ya tsufa sai ya ce wai ya aka yi aka ake zagin tsofaffi. Wani ƙarami ne yana jin daɗin zagin manya. Wani talaka ne yana jin daɗin zagin masu kuɗi, sai ranar da ya kuɗi sai ce ya ake zagin mu. Saboda haka ka duk wata ƙofa da zaka bayar a wulaƙanta wani ba alheri ba ne kai kanka gare ka, domin kana dosar inda yake. Idan saboda shugabanci ne ka ba da ƙofa ake zaginsa, wata ran kai ne shugaban. Idan saboda yana malami ne kake ba da dama a zage shi, wata ran kai ne malamin. Idan yana sarki ne ake zaginsa kake jin daɗi, wata ran kai ne sarkin. Idan yana da kuɗi ne ake zaginsa kake jin daɗi, wata ran kai ne mai kuɗin. Saboda haka a ƙarshe ranar da kai ka hau kujerar sai kuma ka ji zagin ba shi da daɗi. Yasa lokacin da muna Hizba na yi wani private bill akan a takawa masu wa'azi birki, duk wanda zai wa'azi sai an bashi lasin. Malamai suka yi cakaina cewa wannan abin a yi dannewa malamai yanci ne, me yasa ban ce a yi wa 'yan fim ko a yi wa sauran 'yan siyasa ba, sai ce a yi wa malamai linzami, a yi musu takunkumi. Na ce shi malami da sunan Allah da annabi yake magana, idan ya faɗi wata magana gaba ɗaya zai rikita garin. Wannan kafin abin da zai faru ga Abdul Jabbar ya faru ne fa na kawo nan bil ɗin. Da na ga yara ana ga kullum Hizba sai mun je mun kamo wani ya zagi Allah ko ya yi waƙa ya zagi Allah ko ya yi waƙa ya zagi annabi, ba wata cikakkiyar doka kuma da take hukunta shi. In ma an hukunta shi a Kano yana da dama ya appeal, da an yi appeal ya faɗa kotun Turawa. A kotun Bature kuma zagin kowa ma su a gurinsu ba annabi, ba bambanci tsakanin annabi da wanda ba annabi ba, kawai mutum ne. Wataƙila ma a ce ai ba ɗan ƙasa ba ne, baya cikin tsarin mulki. Saboda hakan aka je can sama abin da za shi ne ya tsokane ka kai da kake da alaƙa da shi. Tsokana kuma hukuncin ɗan kaɗan ne, bai kai wanda musulunci ya ce ai ba. Isa ka ga har yanzu duniya ta kasa warware rigimar addini, saboda da an yi doka cewa duk wanda ya taɓa addini kowane iri ne, kamar yadda musulunci ya ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah, kowane addini ka taɓa shi za a hukunta ka hukunci mai tsanani.
Ko da ba a ware musulunci kaɗai ba, to mu musulunci za mu fi amfana da wannan. Tunda mu da waɗance a gurinmu duk abin banza ne, namu ne ingantacce, namu ne ba ma so a zaga. To dan